Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce ba shakka tattalin arzikin ƙasar nan na fama da faɗi-tashi iri daban-daban. Ministan aikin noma Sanata Abubakar Kyari ya ce gwamnatin ƙasar Saudiyya ta bayyana sha'awar kafa masana'antun ƙera kayan aikin gona a ƙasar nan. Jami'in tsara ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar nan Muhammad Malik Fall ya jaddada buƙatar ɗaukar matakan gaggawa da jajircewa don dawo da ƙasar kan turba don cimma burin manufofin ci gaba mai ɗorewa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce babu shakka tattalin arzikin ƙasar nan na fama da faɗi-tashi iri daban-daban. Sai dai kuma ya ce wannan matsala ba ƙasar nan kawai ta shafa ba, don haka ya buƙaci al'umma su baiwa gwamnati haɗin kai da goyon baya. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wajen wani taron tattaunawa da jama'a wanda wata ƙungiya mai rajin samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci ta shirya a Abuja. Kashim Shettima ya ce tattalin arzikin kowace ƙasa yana fuskantar matsala, kuma ba ko shakka duk wani tsarin tattalin arziki mai bunƙasa yana ci gaba ne ta hanyar sauye-sauye da za su baiwa jama'ar ƙasa damar faɗaɗa tunaninsu domin samar da kasuwanci da zai samar da arziki a ƙasa. Ministan aikin noma Sanata Abubakar Kyari ya ce gwamnatin ƙasar Saudiyya ta bayyana sha'awar kafa masana'antun ƙera kayan aikin gona a ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ya fitar ta shafinsa na X bayan ya yi wani taro tare da masu ruwa da tsaki akan harkar na ƙasar Saudiyya da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce wannan kafa masana'antun ƙera kayan aikin gonar zai taimaka wa ƙasar nan a ƙoƙarinta na bunƙasa ci gaban aikin noma da kayan aiki na zamani. Sanata Kyari ya ce ƙasar Saudiyya ta sha alwashin sayen tan 200,000 na jan nama duk shekara da kuma tan miliyan 1 na waken suya. Ya ce wannan mataki zai ƙara bunƙasa ɓangaren aikin noma. Ƙungiyar manoma ta All Farmers Association of Nigeria, wato AFAN, ta bayyana farin ciki game da takin zamani da gwamnatin ƙasar nan ta bayar ga gwamnatocin jihohi da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa. Sai dai kuma tana ganin ya dace a yi rabon takin yadda ya kamata kuma a kan lokaci domin ya amfani manoman. Honorable Muhammad Magaji, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoman ƙasar nan, ya shaidawa majiyarmu cewa suna da labarin takin da ministan noma Sanata Kyari ya rabawa gwamnonin jihohin ƙasar nan, kuma an yi rabon takin ne kan tsarin yawan manoman jiha yawan takin da aka ba su. Waɗansu jihohin an ba su mota 65, wasu 35, yayin da kuma wasu aka ba su 25 har ma fiye da haka. Kuma abin da aka ba su ba na saidawa ba ne, an baiwa manoman kyauta ne. Sannan su ma sanatoci an ba su aƙalla mota biyu, an baiwa 'yan majalisar wakilan tarayya aƙalla mota ɗaya kowannensu, su ma ministoci an ba su wannan taki domin su raba wa al'ummarsu kyauta, domin sauƙaƙawa manoma tsadar kayan noma da tsadar rayuwa da ake fama da ita. Jami'in tsara ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar nan Muhammad Malik Fall ya jaddada buƙatar ɗaukar matakan gaggawa da jajircewa don dawo da ƙasar kan turba don cimma burin manufofin ci gaba mai ɗorewa. Jami'in ya bayyana haka ne a wajen wani taro da aka yi na masu ruwa da tsaki a cibiyar Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja. Abokiyar aikinmu Amina Yahaya Din na da ci gaban wannan labari.
Kawo yanzu kashi 16 na abubuwan da aka yi niyya na manufofin ci gaba mai ɗorewa suna kan hanyar cimma burin da aka sanya a gaba nan da shekara ta 2030. Amma idan aka yi la'akari da cewa shekaru 6 ne kacal a kan hanya, akwai buƙatar a ɗauki matakan gaggawa da jajircewa. Rahoton Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar nan ta 2024 na ci gaba mai ɗorewa, Da za a ƙaddamar zai kasance bisa babban gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, ba za a iya cimma burin a cikin shekaru 6 masu zuwa ba. Da yake zayyana wasu alƙaluma masu ratsa zuciya kan ƙalubalen ci gaban jihar Katsina kuwa, Mr. Fall ya bayyana cewa kusan kashi 73 na al'ummar Katsina miliyan 11 talakawa ne masu ɗimbin yawa, kuma kashi 56 na rayuwa ƙasa da ƙangin talauci na ƙasar nan. A fannin ilimi kuma, kashi 32 na yaran ne kawai suka kammala makarantar sakandare, yayin da kashi 35 ba sa ma zuwa makaranta. Duk da haka, Mr. Fall ya kuma jaddada irin gagarumar damar da Katsina ke da ita tare da bunƙasar fannonin noma da ɗimbin albarkatun ma'adinai da damammaki a fannin yawon buɗe idanu da kasuwanci da masana'antu da kuma kiwo. Domin haɓaka nasarar da aka cimma a manufofin ci gaba mai ɗorewa, jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zayyana sauye-sauye guda shida masu mahimmanci waɗanda ke da ikon haifar da tasirin gaske a rayuwar jama'a da suka haɗar da tsarin samar da ingantaccen abinci kuma mai arha da fasahar sadarwa da ilimi da ayyukan inganta muhalli da zamantakewa da sauyin yanayi da kare asarar halittu da gurɓacewar muhalli. Mr. Fall ya ce waɗannan sauye-sauyen suna da alaƙa da juna kuma gaba ɗaya na da damar ciyar da jihar Katsina gaba domin cimma buri nan ya zuwa shekara ta 2030 tare da sauran tsare-tsare iri-iri, inda ya buƙaci mahalarta taron da su yi shiri bisa waɗannan tsare-tsare da kuma lalubo hanyoyin samar da kuɗaɗe domin cimma burin da aka sa a gaba. Wakilin na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce a shirye yake ya yi aiki tare da jihar ta Katsina yayin da take tsarawa da aiwatar da ayyuka don cimma manufofin ci gaba mai ɗorewa, tare da alkawarin ba da cikakken goyon baya ga Majalisar Ɗinkin Duniyar. A jawabinsa, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Katsina kan muradan ci gaba mai ɗorewa ya ce wannan taro na ba da damar yin amfani da albarkatu da haɗin kan masu ruwa da tsaki domin kawo ci gaba a jihar. Ana sa ran mahalarta taron za su ƙara fahimtar muradan ci gaba mai ɗorewa da tabbatar da haɗin gwiwa da sadarwa domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a ƙasar nan. Amina Hadin a labaran Muhasa.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya aike wa Sarkin Katsina yana neman ƙarin bayani daga sarkin. An dai tura wannan takarda ne zuwa ga masarauta daga ofishin sakataren gwamnatin jihar, inda ake neman Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman da ya ƙarin bayani akan rashin hawan wasu hakimai a babbar sallah. Daman dai ana ta yaɗa jita-jita cewa dangantaka ta fara tsami tsakanin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da masarautar Katsina kan zargin da yanzu yake nema zama gaskiya. Dama a baya an riƙa yaɗa labarin cewa gwamnatin jihar ta hana dakatar da magajin garin Katsina, wanda babban ɗa ne ga Sarkin Katsina, amma dai babu wata takarda da ta nuna hakan a gwamnatance. Wata majiya ta ce tuni gwamnan Katsina ya shirya samar da wasu sabbin hakimai a ƙarƙashin masarautar. Idan dai za a iya tunawa, a lokacin bikin hawan sallah ƙarama, gwamnan na Katsina ya gargaɗi cewa daga yanzu dole ne kowane hakimi ya yi hawan sallah, sai dai mai larurar tsufa ko rashin lafiya ko kuma waɗanda suka tafi aikin hajji. Janye farashin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a bara na ci gaba da barin baya da ƙura. Musamman la'akari da irin yadda al'umma a jihar nan ke ci gaba da kokawa game da tsadar kuɗin mota, wanda direbobin motocin sufuri ke alakantawa da tsadar man fetur. Haka kuma direbobin su ma sun koka game da yadda suka ce al'umma a yanzu ba sa iya biyan kuɗin mota, wanda hakan ya sa suka fi son ɗaukar kaya a motocinsu a maimakon mutane zuwa wasu garuruwa a faɗin jihar nan. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya haɗa mana rahoto akan haka.
Tun da farko dai, direbobin na tashar Malam Ƙato sun shaida mana cewa tun bayan janye tallafin man fetur suka shiga wani hali wanda suka gwammace su ɗau kaya a madadin mutane. Ga yadda tattaunawarmu da wasu direbobi ta kasance.
A halin da ake ciki, babu mutumin da yake ma za a kira shi zare ma ɗan aljanna sama da direba a halin da ake ciki a nan. Yauwa, saboda ne abin da ya sa shi direba a yanzu spare part na mota, ba ma maganar mai ake ba. Yanzu abin da yake damu ma, amma ajiye maganar mai ba shi yake damu ba. Abin da ake saya spare part na mota, da wanda kake saya 5,000, Yanzu sai ka saye shi 25,000, abin da ake saya 10,000 sai ka saye shi yanzu 35,000.
Kai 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 kai.
Waya kamar ya yanzu kamar taya, za ka iya sayan taya yanzu ₦60,000, kana sa ta ka bi hanya ka tabbaci rami ka fashe.
Ku isa mana sako zuwa wurin wasa. Saboda haka muna roƙon sa dan Allah ya duba girman Allah, ya tsaya sa ƙungiyar Karota idanu akan mu direbobi masu neman abu. Wannan muna cikin wannan wani mawuyacin hali akan wannan. Haka don Allah muna roƙo, ko da ya karan jiya rasu ina yana nan na tara wurin ɗan Karota wanda ban je ban ga ban san mene mar ya kai ni babu dai a nan gidan Murtala suka ce da ni sun mun tara naira ba da correction ɗin cin hanci naira ce ba zan bayar ba, sai a rubuta na ce ayi akan gwamnatin abu ko me amu domin ni na zaɓe ta. Sai haka don Allah muna isar da saƙon wurin mutane masu daraja.
Na watsar da tuƙi, na kuma sai da safiya faɗi magana kullum sai mun zo mun kini yadda muka fito haka za mu koma gida. Ba wani abu ne da illa wannan karin man.
Dalilin da ya sa muke ƙara mu ma samun ƙari muke, in aka rage nan ma muna samun ƙari.
Su ma wasu daga cikin matafiya da muka samu a tashar sun yaba wa direbobin bisa yadda suke ɗaukar su, duk da cewa sun san kuɗin su ya fi haka.
Mu direbobin nan ba ƙaramin taimaka mana suke, saboda da hali ma yadda aka ƙara musu kayan gyara da bakin mai da komai za su iya ƙara mana, sai suka bar mu sai mota ta kai shekara da shekaru ba a ƙara mata kuɗi. Gaskiya mu direbobin nan suna taimaka mana.
Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.
To kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryen sakan decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta rediyo akan mita 92.3 a zango na FM ko kuma ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar ta'aziyyar rasuwar mutane 11 waɗanda wata motar tirela ta kashe a garin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura. Mutane sun rasa rayukansu ne bayan da motar ta bi ta kansu bayan idar da sallar Juma'a a masallacin garin da ke dab da bakin titin Zaria zuwa Kano. Ga wakilinmu na fadar gwamnatin Kano Ismail Suleiman Sani da ci gaban wannan labari.
Da yake jawabi, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi addu'ar neman gafara ga waɗanda suka rasa rayukansu tare da nema waɗanda ke kwance a asibiti samun lafiya cikin gaggawa.
To ba abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Abin da Allah ya yi niyya babu wanda ya isa ya ja, kuma ana cewa kullu nafsin zalikatul maut, kowane mai rai mamaci ne, lokaci ne kawai. Wannan bayan Allah 'yan uwanmu lokacin su yayi, kuma sun mutu cikin ibada, sun mutu cikin shahada. Saboda haka muna kyautata musu jannatul firdausi in Allah ya yarda. Allah ya sa ita ce makomarsu. Mu da muke raye, Allah Ubangiji in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda suka samu raunuka, Allah ya ba su lafiya, Allah ya kare gaba.
Haka kuma gwamnan ya baiwa iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu kyautar naira 500,000 nan take, tare da alkawarin aike musu da buhun shinkafa biyu kowannensu.
Wani za ka ga jikinsa ko urga babu, amma Allah ya kiyaye, ba a san menene a cikinsa ba, ba a san menene ya taɓa kwakwalwarsa ba, sai an je an yi bincike da na'urorin zamanin da ya kamata. So da haka na ba da umarni ga advisor nan, ga chairman nan, a kwashe waɗannan bayan Allah a kai su asibiti, babban asibitin Kano. Gwamnati za ta ɗau nauyi domin a yi bincike mai ƙarfi. Za a ba da abubuwa na sadaka, kuma za a ɗan kawo kayan abinci yadda za a raba wa wannan gidaje domin a rage musu wannan damuwa na rashi da aka yi a wannan rana.
Wasu daga cikin jama'ar garin da abin ya shafa sun bayyana alhininsu da jin daɗin ziyarar ta gwamnan Kano.
Da Harisu nan Imawa kenan. Mota ce nan dai tare ƙwace da kawai har ta samu mutane mutum 13, wasu suna asibiti, jiya kuma aka kai mutum 11 magabarta.
Kuna magana da Ummi. Wallahi alhamdulillah, mun ji sai godiya. Abu ne dai na tsautsayi.
Da Allah ya kawo shi. Eh, gaskiya akwai kakana, akwai makocin mu shi. Yana da iyali, matansa uku. To amin amin.
Sunana Umar.
Abdulmumin Halid ƙanena ne, ubanmu ɗaya da shi.
To mene abin da gwamna ya baku yanzu?
₦500,000. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ya fi haka, Allah ya kai matsayin da bai taɓa tunani ba shi ma. Dan mu tunda muke a rayuwar mu, mu dai ake siyasa, babu wanda ya taɓa zuwa mana wannan taimako muka ji daɗin sa irin wannan. Dan kai ba ma wani gwamna ne ya taɓa kawo mana ziyara dan mun rasa wani namu.
Gwamnan ya yi kira ga direbobi, musamman masu tuƙa manyan motoci a kuma manyan tituna, da su riƙa kulawa wajen tuƙin idan sun zo garuruwa da ke kan hanya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu rakiyar mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Shehu Wada Sagagi. Akwai kuma shugaban majalisar dokoki na jihar Kano da sauran kwamishinoni. Ismail Suleiman Sani, labaran Muhasa.
Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta sha alwashin samar da gidajen tsugunar da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki. Daraktan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na hukumar, Mr. Femi Babafemi ne ya bayyana hakan. Ya ce yanzu hukumar na ƙoƙarin ɗaukar matakai ne tun daga tushe domin ganin an kawo ƙarshen ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Ya kuma ce kusan kowace al'umma a faɗin ƙasar nan tana fama da matsalar ta'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyi, wanda ya ce wayar da kan irin waɗannan matasa shine zai magance wannan matsala. Ya ce wannan dalili ne ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin Mu Ceci Iyalinmu a ranar 26 ga watan Yunin shekarar nan, domin ƙarfafa yaƙin da hukumar NDLEA take yi na kawar da ɗabi'ar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. A ƙarshe ya buƙaci iyaye su ɗau gaɓaran kula da tarbiyyar 'ya'yansu domin tabbatar da sun kare su daga faɗawa mummunan hanyar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin gobensu ta zama kyakkyawa kuma mai albarka. Wani bincike ya tabbatar da yadda wasu 'yan siyasar ƙasar nan da 'yan uwansu a cikin shekara 4 suka ƙara zuba jarinsu mai yawan gaske a harkar gine-gine a Dubai ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Daga cikin binciken da aka kwashe watanni 6 ana yi kan ƙaruwar kuma ɓoyayyen kasuwancin gine-gine da ƙungiyar bayar da rahoto kan laifuffuka da almundahana ta wato tare da kafafen yaɗa labarai fiye da 70 da suka jagoranta. Daga ƙasashen ƙetare kuma, ƙasar Iran za ta je zagaye na biyu a zaɓen cike gurbin shugaban ƙasar sakamakon rashin samun ɗan takarar da ya samu rinjaye da zai kai shi ga nasara. Daga cikin ƙuri'un miliyan 24.5 da aka kaɗa, ɗan takara mai sassaucin ra'ayi Masoud Pezeshkian, wanda ƙwararren likitan zuciya ne, ya samu ƙuri'u miliyan 10.400. Mai biye masa kuwa shine Said Jalil, wanda ke da ƙuri'u miliyan 9.400, a cewar ma'aikatar kula da al'amuran cikin gida. Kakakin Majalisar Dokokin ƙasar ta Iran, wanda shi ma ke takarar, ya samu ƙuri'u miliyan 3.300, sai kuma malamin Shi'ar nan Mustapha Muhammad Bagher, wanda ke da ƙuri'u 200,000 da ɗoriya. Babu dai ɗan takara guda daga cikin huɗun nan da ya samu sama da kaso 50 na ilahirin ƙuri'un da zai ba shi nasarar lashe zaɓe a dokance. Ƙarƙashin dokar zaɓen ƙasar ta Iran, za a je zagaye na biyu a tsakanin 'yan takara biyu ne da suka fi yawan ƙuri'u, kuma tuni aka bayyana ranar Juma'a 5 ga watan Yulin da ke shirin kamawa a matsayin ranar zagaye na biyu na kaɗa ƙuri'u a ƙasar. To ga baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanun su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce ba shakka tattalin arzikin ƙasar nan na fama da faɗi tashi iri daban-daban. Ministan aikin noma Sanata Abubakar Kyari ya ce gwamnatin ƙasar Saudiyya ta bayyana sha'awar kafa masana'antun ƙera kayan aikin gona a ƙasar nan. Jami'in tsara ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar nan Muhammad Malik Fall ya jaddada buƙatar ɗaukar matakan gaggawa da jajircewa don dawo da ƙasar kan turba don cimma burin manufofin ci gaba mai ɗorewa. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.